Malam Bizet, yau gashi muna lokaci da me za ka ce game da kama shugaban EFCC Muhammad Magu da aka yi da kuma yanayin game da ci gaban mulkin shugaban kasa?
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki. Ciki da gaskiya wuka ba za ta huda shi ba. Daman bai kai sati 4 ba nake cewa wai Maguna nan kuwa, ka san in dai mutum bai da gaskiya, wallahi Allah sai ya tona mai asiri. Jam'iyyar APC ta yaudari 'yan Najeriya. Magu an yi amfani da shi an ci ma bayin Allah mutunci masu daraja a Najeriya, musamman mai girma Dallatin Zazzau. An walakanta wannan bawan Allah. A gwamnoni da suka yi a 2015, ban tsammanin akwai kamulin mutum irin Dallatin Zazzau ba, amma karata ya mai allo wai ya ci kuɗi, kuma har yanzu shari'an Dallatin Zazzau ake yi. Iri irin su Sule Lamido, kai mutanen da aka walakanta ka tona musu asiri, wallahi ba za su ƙigo ba. Iri irin su Sambo Dasuki. To kaga wannan ya kira ranan ƙin dillanci.
Baka tunanin saboda sun ci kuɗin ne aka musu haka? In ba su ci ba ai zai wuya a musu haka.
Ai ciki da gaskiya wuka ba za ta huda shi ba. Kaji an ce Sambo Dasuki ya ci naira 1 Najeriya, ba ana kotu ba? Kaji an ce Dallatin Zazzau ya ci naira 1 Najeriya? Kaji Sule Lamido ya ci? Zan kai ba lokaci, zan iya kawo maka mutum 100 da aka sa Magu ya walakanta su. To gashi shi ma rana ta zo, ranar Yoma Tuburin Sara'il a kan shi, ya shiga mummunan hali. Kaga wannan zai nuna maka jam'iyyar APC zaluncin da take ma jama'a bata bar kowa ba.
Ke baka tunanin cewa hakan da take shi ke nuna alaman cewa tana yin gaskiya, sakamakon wanda ma yake kan abu nan kaga shi ma bai wuce doka ta hau kansa ba kenan?
Wallahi alaki ne ya kama Magu. Alakin bayan Allah ne da aka zalunta, aka ci musu mutunci masu daraja, ya kama shi. Ai da da gaske ana so a ce EFCC tana aiki, lokacin Farida an yi adalci, lokacin Obasanjo EFCC ta yi aiki, lokacin Jonathan ta yi aiki. Amma wannan ana san ne, in kana faɗa jam'iyyar APC sai a tura maka Magu ya kama ka ya wulakanta ka. To shi ma da man ce ƙarshen alewa ƙasa. Yanzu Magu gashi ya shiga hannu, shi ma kaga zai gane APC ba jam'iyya bane, ba su adalci. Kuma na gode ma Allah da Allah bai kawo Janar Muhammadu Buhari ba a Najeriya, wallahi tallahi da mun shiga wani hali, da sai ta kai ga in Buhari ya mutu ana bauta mai a kabarin shi. Kai wallahi sai an ware wata rana na ranar zuwa ziyartar kabarin Buhari.
Ba ka
Amma yanzu Buhari, ka bari ba kai kare Buhari, bawan Allah daranto, ka bari mu ga talaka gaskiya. Buhari Allah ya sa, Allah sa Allah kara mu Buhari tsohoncin kwana, ya gama shekara 8 nan cip cip, saboda kan wani talaka ma ya ce wai Buhari bai karasa mulkin shi ba. Kowa dai ya gani yanzu tsakanin Buhari da Goodluck Jonathan kamar Najeriya ne zuwa China da kafa.
Kana ganin soyayya da 'yan Najeriya suke ma Buhari har yanzu fa cikin kashi 180 da wani abu ko in ce 90 duka har yanzu fa soyayya tana akan Buhari. Amma har yanzu ba da za a buga gangar siyasa Buhari ya fito takarar wani abu, kana tsammanin ba zai buga kowa da ƙasa ba?
Ai wanda suka so Buhari suka yi rawa matasa ne, sababbin yankan rake. Zai wuya ka ga tsoho mai shekara 60 ko 55 yana ce maka Buhari, saboda ya san wane ne Janar Muhammadu Buhari. Buhari fa shi fara rikita 'yan Najeriya da Allah ya ba shugabancin ƙasa, ya ce zai canza kuɗi a kwana 7. Tun daga nan iyayenmu suka fara shiga rububi, canjin kuɗi a kwana 7 da adalci. In ka ga yaro na gigin Buhari a yanzu, yaran duk sun gani ai.
Eh, ko da sai ganin, amma kai ka sani har yanzu bawan Allah ne da farin jini, sakamakon kowa yana mai zaton mai gaskiya ne, ba a taɓa cewa ɓarawo ba ne ko ya taɓa satan wani abu. Ka taɓa jin an ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yau an kama shi da wani laifi na yaudara ko na sata ko na wani abu? Ba a taɓa ba, saboda gaskiyar da yake da shi.
Janar Muhammadu Buhari ba ɓarawo ba ne, amma menene amfanin kai mutumin kirki ne, ‘ya'yanka kuma duk masu laifi ne? To ka kai ne ubansu kenan.
Kaga tunda Allah ya sa kai ma ka yarda cewa ba ɓarawo ba ne, ai alhamdulillah kenan, irin su ake neman su shugabanci a ƙasa.
Amma ai uba ne na masu laifi. Bai yiwa ɗanka je ya sare ma mutum hannu ka ce mai well done. A ce ɗanka ya je ya ɗauko motar miliyan 100 ka ce mai well done.
Amma ka san zaka iya haihuwar mutum ko baka haifa halinsa ba?
Ina so in gaya ma, an ce majority carry the vote. Dole ne Janar Muhammadu Buhari shiga cikin masu laifi na Najeriya, saboda shine ubansu. In gida ya lalace, uba ne. In gida ya gyaru, uba ne. Saboda haka 'yan Najeriya, ina son gaya muku, jiki magayi. Kuma wallahi duk mai kuka a mulkin Buhari ya daina. A gashin za mu 'yan Najeriya, wallahi 70% akai.
Har yanzu fa suna addu'an cewa Allah ya maimaita mulkin Baba Buhari, saboda amma kuma kun kasa ganewa.
Wallahi tallahi daren to kana ban dariya. Da Allah zai sa a ce yau saura kwana 7 A sake sabon zaɓe, wallahi 'yan Najeriya sai sun yi bukunkuna na murnan Buhari zai tafi, saboda Buhari na tafiya, ina tabbatar maka in Allah ya so yadda Najeriya za ta cikin hayyacinta, kowa da cikin seti. Amma yanzu za ga mutum a firgice, mata a firgice, samari a firgice, limamai a firgice, fasoci a firgice, gwamnati a firgice. Ai jam'iyyar APC ta yaudar 'yan Najeriya ne, ta kai 'yan Najeriya baya ne.